Ya zama dole idan ma har Injiniya Abba Kabir Yusuf bai bi kadinsa ba, bai fito ya bi kadin hakkin talakawan jihar Kano ba, to ba na tunanin ya cika gwamnatinsa. Ai wannan tuhuma da ake wa tsohuwar gwamnati shine cewa gwamnan ya san aikinsa, kuma muna masa godiya, kuma za mu ci gaba da yi masa addu'a. Wannan ma alama ce ta addu'a tana tasiri. Akan dalolin da aka ga ana miƙa masa ake bincikarsa, kai baka gani ba, ni ban gani ba. Ni ina ƙasan nan a lokacin mijina ma ba Bahaushe bane, amma in ya zo sai ya ce min, "Wance, wance, ki ga gwamnan ku." Wallahi kunya nake ji.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Jama'a, assalamu alaikum. A daidai wannan lokaci muna tare da ɗaya daga cikin abokan tattaunawarmu na lokaci zuwa lokaci, wato Malama Wahiba Maka daga ƙungiyar 'yan Kwankwasiya mazauna ƙasar Saudiya, wanda dama lokaci zuwa lokaci mukan tattauna da ita a wannan fili kan abubuwan da suka shafi sha'ani na siyasar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Malama Wahiba, barka da shigowa wannan fili.
Barkan ka dai, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina wa kowa da kowa barka da wannan lokaci.
To Malama Wahiba, gashi kun yi tallan tafiyar Kwankwasiya kuma an kai ga mulki, ana maganar 'yan kwanaki kaɗan ya rage ma a yi shekara guda da hawa mulki, duk da akwai harkoki na shari'a da suka ɗauki hankali aka yi ta bugawa kala-kala. Amma dai yanzu ga kamun ludayin gwamnatin naku na tafiya. Ya kika ga tafiyar ta? Kuna ganin kwalliya ta soma biyan kuɗin sabulu ko kuma kina ganin akwai lam'a a tafiyar taku?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To ai mu wannan tambayar, Malam Sharfat, kai ya kamata ma a ce na yi wa ita. Mu wannan gwamnati babu abin da za mu ce mata sai dai kamar yadda aka san mu fagen addu'a, mu ci gaba da yi mata addu'a Allah ya dafa mata. Gwamnati tana tafiya aiki yanda ake so, tana abin da ya kamata, tana fita hakkin talakawa. To sai dai mu ce Allah ya ci gaba da dafa mata, ta ƙara akan yanda take yi. Abubuwa komai yana tafiya daidai, alhamdulillah.
Amma wai akwai alƙawura da kuka yi na inganta lafiya da harkoki na ilimi, harkar ruwan sha da ake ganin kamar wasu na cewa jiya yau fa ake, ba a ga wani abin a zo a gani da kuka yi ba a wannan shekara guda.
To wannan sai dai faɗa kuma ta 'yan adawa. Ai gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, Malam Sharfaɗi, abin da ta yi a cikin wannan shekara ɗayan, ba na tunanin gwamnatin adawa ta yi shi a cikin shekara 8. Inganta lafiya shine abin da ta fara yi, ko ka manta asibitin Hasiya Bayero, wanda har na fito na yi magana a kansa a lokacin na dinga samun kiraye-kiraye ya sa na janye bidiyon ma na ɗora shi a shafi na. Sannan kuma yanzu idan ka duba asibitin Bela, gashi nan ta sabunta asibitin, shi ma Allah ya saka mata da alkhairi. Kuma uwa uba ɓangaren ilimi. To ai mu dama shine ma Kwankwasiya. Mu Kwankwasiya duk wanda ya san mu a ciki ilimi, harkar lafiya, taimakawa yara da marayu da kuma mata da marasa ƙarfi. To a waɗannan abubuwan in ka duba gaba ɗaya, a wane ɓangare ne a cikin shekara ɗayan nan ba mu taɓo shi ba? To kaga sai dai mu ce Injiniya Abba Kabir Yusuf Allah ya saka mishi da alkhairi. Ya taɓa kowane ɓangare kuma yana kan taɓawa, kuma har yanzu aiki yake tuƙuru.
Ai wai magana ake ta cewa ga hotunan makarantu nan ana gani babu kyan gani, ga hotuna nan da bidiyo ana gani yadda ake shan wahala a ƙwaryar birnin Kano ta neman ruwan sha. Me gwamnatin ku ta yi akan wannan? Wasu na ganin fa kamar ma kun
Wannan ba gaskiya ba ne. Wannan ba gaskiya ba ne. Gwamnatin mu ta shigo ta samu cikin jihar Kano a kacaccale. Waɗannan 'yan mulkin kama karyan sun lalata ta, sun yi komai. To yanzu a ciki ba ma ni da nake cikin Najeriya gaba ɗaya ba. Ni da nake nan wajen Najeriya, wallahi muna ganin irin yadda Kano ta fara ɗaukan haske. Makarantu waɗannan kawai 'yan adawa ne suke ɗaukowa, amma makarantu alhamdulillah Abba yana aiki kuma yana kan aiki, tsakaninmu da shi sai godiya a jihar Kano.
Magana ake ta cewa maimakon ku mai da hankali kan ayyuka, amma kun bige da bibiyar aikin tsohuwar gwamnati kawai kuna ƙoƙarin shafa mata kashin kaji. Anya ko kina ganin za a yi abin arziki in aka tafi haka?
Malam Sharfaɗi, to ai shi mulki, in ɗauko maka gundarin magana, mulki sifa ce ta Ubangiji, shi ya kirawo kansa da Almaliku. Wannan ɗauko maganar da kai ta tsohuwar gwamnati ya zama dole idan ma har Injiniya Abba Kabir Yusuf bai bi kadinsa ba, bai fito ya bi kadin hakkin talakawan jihar Kano ba, to ba na tunanin ya cika gwamnatinsa. Ai wannan tuhuma da ake wa tsohuwar gwamnati shine cewa gwamnan ya san aikinsa, kuma muna masa godiya, kuma za mu ci gaba da yi masa addu'a. Wannan ma alama ce ta addu'a tana tasiri, domin ya yunƙuro ne ci gaba da karɓo hakkin talaka kamar yadda ya karɓo sauran. To wannan ma muna yi mishi addu'a ya karɓo shi. Wannan ai shine daidai.
Aisha suke cewa idan da gaske ne za ku yi binciken nan, me yasa ba za ku ɗauko har tsohuwar gwamnatin da madugun ku yi ba? Me yasa sai iya gwamnatin Ganduje? Anya ko an so a yi bincike na gaskiya da gaskiya?
Eh, inda ya san Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yana da wani tabo, shi ya kamata ya bincike sa. Shi ya kamata ya bincike sa, shi Injiniya Abdullahi Umar Ganduje. Inda ya san
Ba kya ganin shi hannu ya san na gida aka yi muku?
La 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 la, ai a siyasa babu, ai mu babu wani hannu na gida da ya mana, ai ya gama cin mutuncin mu. Ai ya gama cin mutuncin jagora, ya riga ya gama ɓata wankansa. Babu wani abu da zai iya dawo da kimarsa, babu magana hannu na gida. Idan akwai laifin ya koma ya binciko mana. Ya je ya binciko in dai har Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana da wani laifi da ya yi wa gwamnati, ya je ya binciko shi.
Amma wai ba
ai ya fara girbar Sharfati, ya fara girbar abin da ya shuka ne, ya fara karɓar littafinsa tun a duniya a hannun dama. Kuma muna yi mishi addu'a Allah ya sa ya gama karɓar abubuwan da ya shuka su tun a nan duniya, domin in ya je
Ai cewa aka yi kun kasa yi wa Kanawa abin arziki, shi sa ku koma bibiyar shi tsohon gwamna domin ku ɗauki hankalin al'umma.
Wannan faɗa ne, bibiyar tsohon gwamna tana daga cikin hakkin da Allah ya ɗora wa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ya zama dole ya bibiye shi domin karɓo hakkin talakawa wanda duniya ta gani. Ai akan dala ake bincikar sa, akan dalolin da aka ga ana miƙa masa ake bincikar sa. Kai baka gani ba, ni ban gani ba. Ni ina ƙasan nan a lokacin mijina ma ba Bahaushe bane, amma in ya zo sai ya ce min wance wance ki ga gwamnan ku, wallahi kunya nake ji.
Amma wannan ai zargi ne ai.
Ga gwamnan ku shi ta yake ma wai fim ne. Sai na ce masa fim ne. A haka na tafi da shi saboda ni kunya nake ji a matsayina 'yar Kano a ce wannan shugabanmu ne.
Amma wai Wahiba ba wannan ba. Abinda mutane ke cewa ita kanta gwamnati na gugan ku wannan balogogon da kuke yi na kare ta kawai dai kuna yi ne domin ganin da ake shine ga dai gwamnatin na an kafa, amma har yanzu ana jin mutanen ku wasu 'yan aƙida kamar an ma manta da su. Yanzu ku kanku ƙungiyar ku ta wannan Kwankwasiya Saudiya ta zama abu a yi muku dariya ne, domin za a iya cewa kamar ta zama katifa amarya. Ku dai kun yi wahala an ɗaura wannan gwamnatin, amma ba ma a taku, kamar gwamnatin ma ba taku take ba. Dama 'yan adawa na zargin cewa gwamnatin naku ta maƙiya ce, maƙiya ake fifita ba masoya ba. Anya ko ba za a ce kuma an baku a wannan bayan bane, ba ma labarin ƙungiyar ku, babu ku ba kayan ku, sai dai kawai an baku da saka hotuna. An baku an ce kawai da saka hotuna a TikTok, hotunan ku da gwamna shi kadai kuke da sanyawa a TikTok, amma an baku da Wasu ne suke shan roman demokuraɗiyya.
wannan ba gaskiya bane. Mu yanzu mu za mu fito mu ba wa al'umma labarin cewa gwamna mu a ƙungiyar Kwankwasiya Saudiya a zamanta ta fi ƙarfin ma a ce wai Injiniya Abba Kabir Yusuf bai santa ba, ba gaskiya ba ne. Bayan zaman shi gwamna mun zauna da shi har sau biyu. Bayan fa ya zama gwamna nake maka, ba wai yana neman ya zama gwamnan ba. Mun zauna da shi ƙungiyar Kwankwasiya Saudiya ƙarƙashin jagorancin Alhaji Salisu Madina da kuma ni mataimakiyar Woman Leader. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya nemi zama da mu, kuma mun zauna da shi, kuma alhamdulillah ya yi mana alƙawura da dama wanda wasu an cika su, wasu kuma suna kan hanya. Idan ka ɗauka ma ina tunanin mu ƙungiyar Kwankwasiya Saudiya gwamnatin jihar Kano ta fara kallo, saboda a lokacin da aka gabatar da gwamnati lokaci ne ya yi dab da hajji. A lokacin mai girma gwamna ya duba ya ga suwaye ya kamata su riƙe masa ɓangaren hajji, a take ya kira ƙungiyar Kwankwasiya Saudiya. Kuma a yanzu haka maganar da nake maka, ko yanzu Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf zai shigo cikin ƙasar Saudiya, lallai zai yani zai sanarwa da mai girma ciyaman Salisu Madina, kuma za mu je za mu zauna da shi, za mu tattauna da shi, ba ma shi kaɗai ba. Mun zauna da shi sau biyu bayan zaman shi gwamna. Mun zauna da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam sau biyu bayan zamansa gwamna shi ma. Mun zauna da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma dukkanin wasu alƙawura sun riga sun yi wa ƙungiyar Kwankwasiyya Saudiya. Mu mun san suna tare da mu, wannan dukkan magana ce ta 'yan adawa. Kuma mu ma muna tare da gwamnatin nan. Dama ta ƙirƙiri wannan ƙungiya a ƙasar Saudiya ne domin taya ta da addu'o'i. Sakamakon wasu da suke shigo da mutanen suna yi musu addu'a. To su sai ya zama na suna da mutane waɗanda za su dinga yi musu addu'a. To kaga mu ko yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu, Allah ya amsa addu'o'in mu, kuma gwamnati tana tare da mu, muna tare da ita 100%. Dan yanzu muna daga nan, wallahi a ƙungiyance babu wata alfarma da za mu nema a wannan gwamnatin ba a yi mana ba.
Amma magana ake fata cewa gashi nan ƙungiyoyi suna ta rabauta da muƙaman da ake bayarwa, amma ku gabaki ɗaya an baku ba wan ba ƙanin fa ake cewa.
Kada ka damu Sharfatu, kwanan nan za ka ji labari. Ka san Injiniya Abba Kabir Yusuf magana ne mai faɗa da cikawa. Ya yi wa wannan ƙungiya alƙawura. Sannan kuma hatta zuwan ma da ya, duk da wannan magana bai kamata in fito da ita ba, ya karɓi kamar list ɗin wasu daga cikin 'yan ƙungiya wanda yake tunanin zai shigar da su cikin gwamnati. To dan dai ka janyo ta ne shi yasa ma na fito da ita, amma ban ma so in faɗe ta ba. To gaskiya Injiniya Abba Kabir Yusuf cewar wai yani mun ɗauko katifa amarya, mu muka fara mamuran gwamnatin. Ni a cikin jihar Kano ina tunanin banda list ɗin farko da aka fitar na mukamai. To ƙungiyar Kwankwasiyya Saudiya ita ta fara morar wannan gwamnatin ɓangaren aikin alhazai.
Gwari-gwari dai ita wannan ƙungiya ta ku sai buƙata ta taso sannan ake neman ta, haka kike so ki faɗa wa masu kallo kenan.
La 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 la, wallahi ba gaskiya ba ne. To ai mu idan ma buƙatar ta taso an nemo mu, a yani an neme mu, wannan mu dama ai muna zaune ne. Mu yanzu ƙungiyar Kwankwasiyya Saudiya tana zaune ne domin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma tana zaune ne domin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Lokacin da Abba Kabir Yusuf ya zo, na tashi na bashi wannan misalin, na ce masa mu muna zaune ne domin su, jira muke su ba mu umarni kuma me. Kuma kamar yadda ka faɗa, mu ko yanzu ko gobe, kaga wannan maganar na yi ta a gaban mai girma gwamna. Kawai umarni muke jira kuma zami, sabida shi in kana yin abu yau da gobe yau da gobe, wallahi wannan mutumin da kake yi domin sa, ko da sun san muna yi ai ba su sani ba. Amma yanzu har ta kai a ce girma irin na mai girma gwamna, girma irin na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, girma irin na mataimakin gwamna, amma za su kirawo ciyaman Alhaji Salisu Madina su ce masa ga su mun zo kuma muna da buƙatar a bamu wasu daga cikin shugabannin ƙungiya mu zo mu gana da su. To ai wannan kaɗai daraja ce. Inda ba mu da mahimmanci sai dai mu ji sun shigo sun fita ma. To kaga mu ƙungiyar Kwankwasiyya Saudiya gaskiya ba ma na tunanin za a haɗa ta, ko da a ce wasu ƙungiyoyin sun riga mu shiga cikin gwamnati. To gaskiya ba na tunanin kimar su yani da ɗaukakar su da darajar su a duniya. Fa magana ake ta ƙungiya lamba ɗaya. Duk ƙungiyoyin Kwankwasiyya Saudiya Sharfatu, babu wata ƙungiya da ta kai ƙungiyar Kwankwasiyya Saudiya, babu ita.
To Malama Wahiba, menene saƙonki na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe, ni ina yi wa dukkanin Kwankwasawa, duk da na makara ban musu barka da sallah ba, ina yi musu barka da sallah, kuma ina yi wa wannan gwamnatin fatan alkhairi da Allah ya ƙara dafa mata. Sannan kuma wannan aiki da ta ɗauko na tuhuman tsohon gwamna, ba na goyon bayan ta janye baya a kansa, domin hakkin talakawa ne da take ƙoƙarin karɓowa, kuma muna mata addu'ar Allah ya dafa mata. Allah ya dafa mata, shi kuma tun a nan duniya Allah ya sa ya ci gaba da karɓar sakamakonsa a hannun hagu, don ba a hannun dama za mu ce ya karɓa ba. Ka gane abubuwan da ya
Muna godiya, da fatan za a gaida mutanen Saudiya.
Insha Allah, na gode sosai. Allah ya taimaki gidan rediyon Freedom, ina muku fatan alkhairi.